Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
To ya za a yi, lokaci ne. Allah da ya ji kansa, mu kuma Allah kyauta namu zuwa. Muna gidan alhajin, anan ake zaman makokin. A da aka yi jana'izar a can kawai sai muka taho kuma nan. Su ma sun zo suka tafi, amma na gaya musu in sun gama su rufe shi kantin, tunda ba zan samu damar shiga kasuwa ba. To sai kun zo, na gode. Yawa.
Kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. A'a, ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa, gare ne.
Allah isa turbuƙi. Wallahi da na rufe ido ban ga kyau a makanta ba. An ji kunya. Kun zo gongjanjan da ku, kowa ya zo cin ɗa'ami. Sai me kuma? Da tashi ku kai, kowa ya tafi gurin sana'arsa. Tun mahaifina yana da rai ba a taimake shi ba, ba a yi mar rana ba. Sai da ƙasa ta rufe mar ido. Sai a zo a tara ƙartai, a ci abinci, a ci lemo, a yi ta hira. Amma al'ummarmu ta zama wani iri yanzu. Me za su yi a gani, me za su yi a faɗa, shi ake yi. Shi yasa duk muka shiga wani hali, al'ummarmu ta zama wani iri. Mun zama jangwala gwada wanda baya son nasa.
Wai din me kawo wannan magana ne?
Ban sani ba. Ai ku kuna tare da shi, kun ba shi shawara mahaifinmu yana cikin wani hali a kamar ɗauki. Sai bayan baransa sai wannan ya kawo shinkafa, sai wannan ya kawo kuɗi. Da ransa me aka yi mai? Nan na ƙare garin nan yawo a taimaka mahaifina ya shiga wani hali. Kowa ta yake yi, Allah Allah isa waƙe.
In ban da abin ka, wannan ai ba magana ce zaka zo kana yi kwance mana zani a kasuwa ba. Magana ce ta mu ta dangi, sai ka je gida sai ka yi complaint ɗinka, amma ka zo cikin mutane wannan ai ba daidai bane ba. Da Allah jama'a ku yi haƙuri.
Kamar ya kan Allah isa, duk wanda ya haƙuri baya ƙaunar Allah. Duk cikin ku bana son wani ya haƙuri. A dafa na a ci. Kai ka gaya min gaskiya.
Kai, kai, me yake jin hayaniya nan? Me yake faruwa?
To, kawai ya zo ya sa mutane a gaba yana ta zazzagin sai yana gaya musu magana, ka ƙi ka taimaki mahaifinsa, sai bayan da ya mutu ya zo ka zo ka kawo abin.
Kai Usman, ka kiyaye ni. Usman, ka kiyaye ni. Yanzu in an bar ku da su, yaushe za ku iya shirya wannan zaman makokin? Eh? Yaushe za ku iya shirya? Mutum nawa ne za su zo in aka ce a gidanku za a yi makokin? Ka tuna fa ni ma dan uwana ne na jini. In shi ya haife ka, ni ma dan uwana ne na jini. Dan me zaka zo kana gaya mana wannan magana? Dan me zaka zo kana wulaƙanta mutanen da suka taru don su yi babanka addu'a?
Ka yi haƙuri Alhaji.
To billahi allazi bazan yarda da wannan.
Suna addu'a ko kuma suna cin da'ami.
Kai kai.
Me aka yi mana? Kai kai kai.
Za ka rama ne?
Kada ke ni?
Za ka rama ne?
Kada ke ni? Kada ke ni?
Ka bari mana. Me yasa kake?
Ya kana kallo yana ke ni. Wallahi kan kargin ka gurin nan.
Bari mana, bari, ka bari.
Saboda ba ni da gata. Ba wanda zai tare min a garin nan shine za a yi min haka.
Kowai za ka yi haka yana shaye-shaye biyu da
Za ku gina rigar ka ba sai.
Amma in ba haka ba ni
Wallahi I'm telling you.
Duniya za ta yi maka ɗauri, ɗauri, ɗauri.
Wannan ya zo kuma shi na wani iskanci a gurin nan. Wani irin dan Allah, kai dan Allah.
Ya haƙuri Alhaji, ya haƙuri.
Wani irin hauka ne wannan? Malam, duk yadda aka yana shaye-shaye.
Kar ka dakata Alhaji, ko da dai wannan yaro ina shaye-shaye, wannan abin da yi mun san bai kyauta ba, amma ai kai bai dace kamar ka kuma ka biye masa wannan abin a gaban mutane.
Na gode, na gode malam. Allah ku yi haƙuri.
Akwai zafin mutuwa ma.
Bari a kawo musu. Hajiya! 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 Wannan yaron Usman a sha kai ki ba shi da mutunci. Yaron nan ya je ya riƙa ciwo mutane mutunci, yana hauka a gurin nan, a gurin zaman makoki ba.
Inna lillahi wa inna.
Mutanen da suke zaune suna cin abinci a wajen zaman makoki, yaron nan ya je ya hausu da zagi da cin mutunci.
Me yake damun yaron nan?
Sam a rayuwarsa ma wai ba mu taɓa masa komai ba. Wai ban taɓa musu komai ba. Ni Usman zai duba ya ce ban musu komai ba. Haba! Mahaifinsa nan da ta kakare masa, ni ya zo ya samu na bashi rance ya jajari. Da ƙarshe na ce ya bar su. Wa ya sani?
Yi haƙuri Alhaji.
Yanzu dan rashin mutunci, abincin da mutanen nan suke ci shi ya je ɗauke ya tafi da su, wai sai nasu. Na ɗauka ma abincin nan zai je ya kai wa mutane ne ko shi amfani da shi, sai na ji an ce a je a kwata ya je zubar da abincin.
A kwata?
A kwata!
Da rashin mutunci ya zuba abincin a kwata? Kai, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro ba shi da mutunci. To Alhaji, ka kwantar da hankalinka, abin da ciwo don ciwo akwai ciwo, amma ka yi haƙuri saboda ba na so ka ɗaga murya, ka ga zaman makoki na gidan nan a cike yake muna alhinin nan, bai kamata a ce an ji wannan magana, in dai aka magana nan ta fito abin kunya ne.
A samu a kai musu abincin.
To shi kenan, bari a zubo sai a kawo.
To.
Mai kunnen ƙashi.
Usman, Ni kan ba ka ce min cikin gidan nan baka da matsala da komai ba?
Eh? Eh mana.
To gani na ga ka zo tun daga waje kana ta duba-dube, kana ta faman duru-duru. Ban fa shigo da takalmi ba, cikin aljihunka ka saka maka shigo.
Eh to ai kin san komai rayuwa sai da lissafi. Ko a makaranta in dai baka yi mas ba ka faɗi, duk jarrabawar duniya in dai ka faɗi a mas ka faɗi. To dole sai mutum yana ɗan yin abubuwa na planning na rayuwa.
Ni fa kaga duk inda fa yake da matsala bana ciki. In ka san akwai matsala kawai ka gaya mu.
Ba matsala mana.
To na ga ka baki ɗaya ka ki sakin jikinka kana ta faman abubuwa.
Ba matsala. Ba haka ba ne ba, ai kin san saboda rayuwa dole komai al'amura emotion yana son emotion saboda dimiria titin fu aman, kin gane? Eh yawa eh san split split.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk.
Kan magana ma ya kamata mu yi selfie.
A selfie zai?
Eh, mu dan fara yin selfie dan gyara. Kin san yanzu wannan wayoyin da ake yayin sa ne yanzu mutum in bayi da su akwai yarfi.
Kunne, kunne, kunnen ƙashi.
Ma aje tarihi.
Ya gane kenan. Barin tatso kyau na. Ina da kyau?
Sosai ma.
Kunnen ƙashi. Kai, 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 mai kunnen ƙashi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me nake shirin gani? Usman!
Menene?
Yanzu Usman, abinda zaka fito da shi kenan? Ka manta nan ɗakin mahaifinka ne?
In ban je ɗakin mahaifina ba, ga yan ɗakin wanda zan je. A gaya mun.
Wannan ɗin wace ce?
Kamar ya wannan wace ce? Wadda zan aura ce. Mun zo muna magana ya za a yi buɗar kai, ya za a yi wajen sa rana, ya za a yi wajen sa lalle, shine muka zo muke magana ya ta ina za a fara.
Kai Usman, kai wa kanka adalci mana Usman. Dan ƙasa ta rufe idan Alhaji shine zaka ci amanarsa? Ka ɗauko mace ka kata turakar Alhaji?
Ke ma kin ci amanar babanmu. Ina ruwanki da harkokina? Ke za ki tsara min rayuwa? Gaya min yadda zan, gaya min.
Wallahi sai dai ai wacce za a yi.
Wacce za a yi din? Kar ki kore ta daga cikin gidan nan. Idan kika kori yarinyar nan daga cikin nan gidan, zaman lafiya ya kare miki. Ba za ki rabu da fitina da tashin hankali a cikin gidan nan ba. Ba ruwanki da mu'amala ta.
Wallahi sai dai ai wacce za a yi.
To ai wadda za a yi. Na ce miki ai wadda za a yi, tsoron ki nake ji. Ina ruwanki da ita? Kawai kin ga mutum shikenan sai ki zo ki hana ni rawar hantsin ga gabana.
Shikenan.
Shikenan din mana, aje shikenan din mana. Ai na fi son shikenan din. A'a. Kin gaya mun shikenan, shikenan din.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi.
Kaga wallahi ni duk abin da yake da matsala bana ciki. Ba fa a san ina wannan abin a gidanmu ba fa. Ƙarya fa na samu fa ne na fito, gashi abu kar ya zo ya zama rigima a gidanmu su sani. Gaskiya ni tafiya zan yi, ba zan A'a to ka duba me ya faru fa.
Ya zaki min haka? Haba dan Allah, ya tsake min haka. Irin waɗannan abubuwan so ne ba na so. Wannan za ta dame ki ne? Mina ruwanki da ita? Eh?
Matsala ce ba na so a gidanmu gaskiya.
Kai, kai, kai.
Dai gaskiya tafiya zan.
Eh? Ya zaki min haka?
Ina ma takalmi.
Kakki min haka. Haba dan Allah, ya zaki min haka? Kin ga kakki min haka dan Allah dan Annabi. Ki tsaya dan girman Allah. Na sha tablet.
Kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa, ga raini ya raina al'umma.
Malam, ya na ganka haka a fujajen? Ai da ka bari ni da na taso na zo.
Ai Alhaji, wannan abin da ya faru ba abu ne da zan bari sai ka zo ka same ni ba. Wajibi na ne in yi takakkiya yanzu in same ka.
Me ya faru?
Duba da irin barnar da take so za ta faru. Alhaji, ka sani cewa a bayan Allah kowa yana da gida, suna da gidaddaji.
Na'am. Haka
Ka sani cewa bayan Allah suna da ɗakuna. To ɗakin Allah a sararin duniya shine masallacin da ake zuwa a yi sallah a yi wa Allah bauta. Kuma sannan Alhaji, na san ka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya mutu, abubuwa uku ne suke raka shi zuwa kabarinsa: ya tabi'uhu amaluhu wa ikhwanuhu wa maluhu.
Haka.
Sai bi su dawo da ƴan uwansa da dukiyarsa, sai su dawo sai su bashi tare da aikinsa.
Na'am.
Daga shi sai abin da ya aikata a duniya a cikin kabari.
Na'am, na'am.
Sai dangi su dawo banda wasosan dukiya ba abin da suke yi. To duk abin da zai aikata a wani nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yanke wanda za a bashi lada, illa sadaqatul jariyati, sai dai sadaka wacce take mai gudana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani aiki na gargari kamar wannan masallacin, kamar gina rijiya, kamar dasa bishiya, wani abu da za ka riƙa yin aiki yana zuwa kabarin ana ɗiban lada ana kai maka kana samu.
Ka rubuta wani abu.
Ko ka rubuta wani abu.
Ana karantawa.
Na ilimi, ilimi da ka bari wanda zai maka amfani, ko ɗa na gari wanda za ka mutu ka bari da zai riƙa maka addu'a.
Addu'a.
Banda wannan babu abin da na kabari yake buƙata, ko ku babu abin da na kabari yake samu in ba wannan ba. To Alhaji, saboda wa'annan dalilai
Na'am.
sai na hango akwai kwaba da za a yi. Ɗanku Usman Yana son ya datse wa mahaifinsa sadakatar jariya da ya bari, masallaci da ya gina ya bari ake bautar Allah, yake karɓar wani abu a cikin kabarinsa, ina so ya datse. Yanzu haka yaron nan abin da ya shirya, masallacin nan wai siyar da shi zai yi.
Ya sayar da masallacin?
Wai sai da shi zai.
Dan hauka? Abin da nake tunani akan yaron nan ya tabbata. Duk yadda aka yi yaron nan yana shan ƙwaya. In ba haka ba, kana ɗan musulmi ka zo ka ce za ka sa masallaci a kasuwa ka sayar? Har ka je ka datse? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bai dace ba. Kuma in dai ina raye, in dai Allah ya bani da numfashina, ba za ta yiwu ba. Wannan masallaci yana nan kuma za a ci gaba da sallah a cikinsa. Abba.
Wallahi wallahi Alhaji, ba ma abin da ya bakanta mu rai yake so samun zuciya. Wai yaron nan ana cikin masallacin nan ana sallah. Ya zo ya kori mutane, ya sa mu kwado, ya datsa mu kullum. Kuma sannan yake kewayawa, yake ɗauko dillale suke zuwa suke kewa masallacin nan, har ma a raɗe-raɗe inda nake ji wai wasu ma da suke zuwa suke ganin wannan masallacin wai ƙabilu ne ma.
Bai isa ba, bai isa ba a ce dai muna raye muna kallo Usman ya je sai da masallaci. Bai isa ba.
To Allah ya saka da alheri.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ba wani abu Alhaji.
A kuma ba mutane haƙuri.
To.
Eh, kuma a ci gaba da sallah, a ci gaba da mana addu'a.
To ba kuma Alhaji.
Ci gaba da mana addu'a.
Allah saka da alheri.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ji kan mahaifa.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya sutura. Ai sai yanzu na ji daɗi wallahi.
To ai dole.
Eh, wallahi.
Dole abun tashin hankali ne.
Wallahi tallahi.
Abun tashin hankali.
Bari in gaya muku abin da nake so da ku shine duk gaba ɗayan ku ba wacce bana so, ni kuma bana son rigima. Kuma ba wani abu ba ne yasa na kawo wannan wayar. Zan saka gasa wadda ta iya soyayya, wacce ta iya fari, wadda ta iya kisisina, wadda kuma ta cancanci ta ci sunanta na mace, to ta gwada min ita mace ce, sai a karɓi waya. Kun ganta nan. Hai zumbur, ina son nan na a na a kai kai a kai zumbur. A a a a ina zuwa, ku tsaya mana, ku tsaya mana, tsaya ki gani, cika mun, cika ku gani. Kai.
Wayar ta da kai min alkawari shine zaka zo ka tara wayannan riɗa-riɗan ƴan matan, a zo har ana faman daka mata wawa, to kwalelan ku.
Ke, ina miki wasa ne? Ki kiyaye ni fa ki fita hanya ta fa, ina gaya miki. Ki kiyaye ni ki fita hanya ta.
Dakata, nan fa ba rikici. Nan fa ba rikice ba za ki ce ke kadai zai kula ba. Mata ne duk gasu nan burzu, sai wanda ya ga dama.
Bariki fa alalan gero ce fa, in ka iya bariki alalan gero, in baki sani ba yau in gaya miki. Ba auren ki nake yi ba, duk cikin nan ba auren su nake ba. Shagalta ce, rayuwa ce. Ki bani wayata na gaya miki.
Tawa kwaɓin ta yi kyau. Kuma allona na wanke shi, na shanya ruwan har na jingine shi, don haka na kwaci wannan wayar, inda wacce take ganin ta isa ta gwada.
Ina gaya miki fa, ba fa aure na fa kike yi ba fa. Ko aure aka ɗaura mana da ke, zaki hana ni ra'ayina ne? Zaki hana ni duk wacce na gani ina so in yayi mu'amala da ita? Biki saki hana ni ba, rayuwa ce. Ku ƙyale ni, rayuwa ce ta ishe ni riga da wando har da zanin ɗaurawa, ku ƙyale ni.
Ni fa na fa magaji ma da irin wannan abun. Ya ma za a yi ma wai don cin mutunci ke har da ke? Ke dakata. Kina da ba ke dakata. Wallahi ban A tsaya.
Faɗa.
Tsaya. Duk kai ne ka janyo.
Shi da shi,
In ban da kai, in ban da kai munafiki ne, kawaye na zaka tara su gaba ɗaya, kana so, kana soyayya da ni, kana soyayya da su, a hakan za mu yi auren?
A ke in banda munafuka ce ni kadai kike kulawa, ba kya kula wani?
Amma dai kai ka san na dan fi kula ka da yawa ko?
Ina ga ke ku rabu da ita. Ai na san koma menene. Ai ruwa baya tsami banza. Dama in dai namiji zai ce garin kwaɗayi zai yi, dole a yi mar asiri, asiri ta yi mun. Ha? Ni da na sani. Kina ji na zumbur, ki rabu da ita, kakki ce mata komai. Kina ji na? Tantan. Ɗan ƙurƙura da injin dab. Ni dai kawai abin da nake da buƙata a yi min shine.
Za a yi. Ba ni ta
Wannan gurguwar waya ce za ta yi muku?
A wannan waya ai ta yi.
To ku riƙe wannan. Ai kuɗi ba kamai ba ne su.
A'a ki
A'a, ku kwantar da hankalinku. Nokia. Wannan za ta yi? Ɗaki. Eh? Eh? Za ki kada ni. Wannan shagwaba sai ki kada ni.
Kunne, kunne,
Za ta yi wannan. Ko kashi mutum zai je zai iya haska aiki. Eh? To zo ki ci, zo ki ci. Ni ma.
Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen kashi, mai kunnen kashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi.
To, Hajiya, kin ji dalili. To kin ji abin da ya kawo ni. Wannan yaron in ba mu tashi tsaye ba, wallahi zai ja mana maganar da har ƙarshen rayuwarmu, har ƙarshen iyalinmu, har ƙarshen danginmu, maganar nan na mu. An taɓa irin wannan abu, ka ce kai sai ka sai da masallaci?
Tun da nake ni na taɓa ji ko a abin nan an sai da masallaci, masallaci ba. Tun da aka yi mutuwar nan sai dai in ji shi yana habaice habaice ko ya zo ya daki ƙofar ɗaki na da kafa ya wuce ni, amma na daɗe ban sa shi a ido na ba wallahi. Amma a ce wannan tarihi zai bari, ba ƙaramin tarihi ba, a ce an ɗaga masallaci an siyar, wannan wace irin tsiya ce ta kawo irin wannan?
Shi ne. To shi yasa na zo in same shi in masa magana, in ta shige shi wallahi hamdu, in ba ta shige shi ba mu san yadda za mu yi kuma. Amma ke ma kina da babbar rawa da za ki taka.
Mai kunnen kashi.
Yauwa, ka zo ka zauna, dama jiran ka yake tun magana.
Da Masallaci baya jin maganar kowa.
Ba magana ake ma ba.
Duniya ta bi da kai. Duniya ta bi da kai.
Zo nan.
Mai kunnen kashi, mai kunnen kashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen.
Alhaji, tunda kai ne namiji dan uwansa, sai kamar bayani, watakila zai fi fuskantar ka.
Mai kunnen kashi.
Usman, gurin ka zo. Magana sai da masallacin nan ya kamata ka manta da ita. Na san abin da yake damunka. Kuma ni na tabbatar zan kyautata maka fiye da a ce ma abin da za ka samu lokacin da za ka sai da masallacin nan. Kai haƙuri ka manta da magana sai da masallaci. Ni kuma zan kawo kuɗi masu kyau wanda za ka yi jari da su. Kyautata rayuwarka. Kyautata rayuwar nawa.
Gaskiya masallacin nan sai na sai da shi, Allah ya gani. Yawa, dan wannan masallaci shine arzikina, shine wanda in na siyar nake ganin zan samu wani abu. Masallaci kurosin, masallaci ya zo a kurosin kan titi, ni sai da shi kawai zan yi. Ina da bukatu a gabana da yawa, kuɗin da zaka ban ba za su yi min arziki ba. Wannan masallaci shine ni fa idan fa ban sai da masallacin nan ba fa ina ga mutuwa zan.
To ladan da mahaifinka yake samu a masallacin nan Kuma shi kenan?
ya kashe.
Shi ma abin da zan samu amfani da shi ai ladan kaina ne.
Ai shi yasa na ce zan baka.
To na ce to.
Ka ji ko?
Yaya, baba ne fa.
Ke fita daga harkata. Kar ki kara shiga harkata.
Me kake nufi da to? Me kake nufi da to?
Ita kuma ke da kike wannan maganar, me kike da bakin cewa? Bakin cikin ki ne fa ya kashe mahaifiyata. Me za ki gaya min? Me za a gaya min a rayuwa?
Kai? Me kake nufi eh?
Kamar ya?
Me kake nufi?
Kamar ya? Kai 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 kai!
A!
La.
Kunnen kashi, kunnen kashi, mai kunnen kashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen kashi, kunnen kashi, kunne, kunne, kunnen kashi, kunne, kunne, kunnen kashi. Mai kunnen kashi, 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 kunnen kashi, kunnen kashi, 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 kunnen kashi. Kai, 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 mai kunnen kashi. A, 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 mai kunnen kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi.
Ta bi da kai, duniya ta bi da kai.